Harrama rabbi alfawahisha, iyakar abinda Ubangiji na ya haramta shine alfasha. A baya ba Allah ya faɗa ba, wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba ana wallahu amarna biha. In suka yi alfasha suka yi barna, Allah ya ce a'a, ka ce musu innama harrama rabbi alfawahisha, iyakar abinda Ubangiji na ya haramta shine alfasha. Alfasha shine dukkan sabon Allahn da ya ƙazanta ana ce mishi alfasha. Zina alfasha ne. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kar ku kusanci zina. Zina alfasha ce, ƙazanta ce mai muni. Allah ya ce kuma hanya ce mummunar hanya. Wadda ya ɗauki wannan hanyar, Allah ya ce ya bi hanyar da ba ta bullewa. Luwaɗi, namiji ya bi namiji, alfasha ne. Walutan iskala liqaumihi a innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin.
ولوطا إذ قال لقومه أئنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
A innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر.
Allah ya ce walutan iskala liqaumihi, ka tuna lokacin da annabi Lut alaihi salatu wassalam yake gaya wa mutanensa, a innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Yace wa mutanensa yanzu kwa dinga zakki ma wannan mummunan alfasha din wadda ba wadda ya gabace ku akan aikata ta a cikin talikai, ku kirkiro laifin da ba ku da magabata a kansa. A ce sabon Allahn ku ne kuka bare shi a leda. Annabi Lut ya ce a innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Kwa dinga zakke ma irin wannan mummunan alfasha wadda ba wadda ya gabace ku akanta daga cikin talikai. Sai ce a innakum lata'tuna rijal, a wani gu ta'tuna, a innakum lata'tuna rijala sha'awa. A ce sha'awarka, sha'awarka, a ce namiji dan uwanka zaka nema. Annabi Lut ya ce yanzu wannan ita shine aikin ku. Yanzu wannan harkan ita ma da ƙungiyanta ba ma yi ake ba, a'a akwai ma ƙungiyar da hidimar su kenan. Namiji ya nemi namiji, akwai 'yan maɗigo, mace ta nemi mace 'yar uwarta. Duka wani abu ne da ya fantsama a cikin al'umma. Duka waɗannan ana ce musu alfasha. Alfasha laifuffuka ne da suke sa Allah ya fita harkan mutum. Ma Nurdin, babu abin da a duniya Allah zai ma bawa uquba da shi mafi muni kamar Allah ya ce ba ruwansa da kai. To suna nan, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, namiji ya nemi mace, ba zina ba kenan? Allah ya ce to na haramta, na haramta. Kuma yana daga cikin mafi munin yaudaruwa da za ka yi in har irin wannan tunanin tunaninka ne, wallahi duniya ta maka mummunan rudi, shine ka dinga ganin kana wani abu ba daidai ba, sannan kana ganin ai za ka bari lokaci kaza ko za ka gyara. Daga lokacin da aka zo aka ɗauke ka, don Allah akwai wanda ya san lokacin da zai mutu? Babu. Ba wanda ya san lokacin da zai mutu. Idan mutum ya bari aka ɗauke shi saboda wani jin daɗi irin na rayuwar duniya, irin dai jin daɗin nan da ake yi yau, jin daɗin da mai mulki bai huta ba, mai kuɗi bai huta ba, talakan ma bai huta ba. A irin wannan rayuwar ka zarme, Ka ɗauka ka yarda da ita, ka gamsu wannan rayuwar ita ce rayuwar da ka saya, to wallahi rayuwa an yi asara. Inda wannan rayuwar ka yarda ka ce ita ka saya. Ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah ya ce ga sunan. Allah ya ce sun saya, sun sayi rayuwar duniya da lahira. Allah ya ce talla muka musu duniya ko lahira. Allah ya ce suka ce a riƙe lahiran a basu duniya. Ishtarawul hayatar duniya bil akhirah. Allah ya ce sun sayi rayuwar duniya. Allah me suka bayar aka ba su duniyan? Allah ya ce lahira suka bayar aka ba su duniya. Ko gidanku da kake ciki, gidanku da kake ciki, idan mahaifinku yana raye ku yi hira da shi, in yara suka yi nazari, kaga wannan gida da kake ganin gidan laka, ko kake ganin gidan bai taka kara ya karya ba, to struggling da babanka ya yi ta yi kafin a gina gidan nan ya kai ya kawo, yanzu ya wuce ya bar gidan. Saboda haka duk abin da kake tarawa kake so ka yi gidan nan, gidan da za ka gina yadda ka san gyangyaɗi haka da ka yi ka wuce ka bar gidan. Yadda ka san gyangyaɗi haka da ka yi ka wuce ka bar gidan. Don me za ka gina gida da kuɗin haram? So dukkan al'amuran ka ɗauke shi, ka ɗauke shi sannu sannu. Amma idan idon mutum ya rufe, aka zo aka ɗauke shi a cikin waɗannan munanan ayyukan, to matsalar ita ce ita lahira har abada ne. Ba irin duniya ne in an yi shekara 100 ka wuce ba, ko in an yi shekara 200 ka wuce. Ba shekara 1000 ne za ta ƙare ba, ba shekara miliyan 1 ba ne za ta ƙare. Har abada ne, har abada ne. Kullum ka dinga lissafin fa in ka mutu har abada ne. Ka dinga lissafin in ka mutu har abada ne. Allah ya ce to innama harrama rabbi alfawahisha. Ka gaya musu iyakar abin da Ubangiji na ya haramta alfasha. Allah ne ya haramta, ba dokar ƙasa ba ce. Allah ne ya haramta, tunda kuma shi ya haramta yana da masu lura da masu aikatawa ko rashin aikatawa. Ba magana ya kare ba? Ma zahara minha wa ma batana, abinda ya bayyana na daga alfashan da abinda ya boyu. Domin akwai abinda a fili yake, akwai da abinda a boye ake yi. Allah ce duka biyu na haramta. Duk waɗannan iskanci da fasikanci da rashin arziki da batsala da ake yi, wani duk abin da za a yi zai fito ya ce ba kyau, amma shi ma yana yi a ƙasa. To Allah ce da na filin da na ɓoyen duka abu ɗaya ne. Jama'a mun fahimta? Allah ya haramta na filin, Allah ya haramta na ɓoyen. Ma zahara minha wa ma batana.